Garkuwa Hausa TV 24. Wannan tasha tana garkuwa ne ga kai musulmi domin kallon wa'azuza, karantarwa da sauransu. Wannan tasha mai albarka tana gabatar da wa'insu programs da yawa. Ku biyo mu, ku yi subscribing ɗin wannan channel, ku danna ƙararrawa domin samun shirye-shiryenmu na yau da kullum.
Muna fatan wannan muhimmin wata Allah ya kaddara mana halartarsa. Muna fatan alkhairan da ke ciki kuma Allah ya sada mu shi. Kuma dukkan kurakurai da tuba-tubai da zamiya da wane ne, Allah shi mana kariya barinsa. An ce mu tattauna akan abin da ya shafi falalan wannan muhimmin ibada na azumi da kuma adab nasa da kuma abin da ya shafi ahkam. To, na san dai lokaci zai mana barazana kwarai-kwarai da gaske. Insha Allah za mu ɗan dudduba, mu ɗan taɓa abin da ya samu daga, mu ɗan tsintsinci wasu abubuwa wanda ya samu daga wannan abubuwa da aka ambata, insha Allah. Wato azumin Ramadan, ladubbansa da falalansa da hukunce-hukuncensa. Amma adabu, ladubbansa, ya ce wa min adabi siyam mayi, yana daga cikin ladubban azumin nan da ake magana a kai abin da zai zo. Ladubban nan, ya uwa, malamai sun kasa shi kashi biyu. Akwai ladubba wanda suke adabul wajiba, akwai ladubba na wajibci, wato wajibi ne ka ladabtu da kaza da kaza da kaza da kaza da kaza da kaza a matsayinka na mai azumi. Kuma akwai ladubba na mustahabbi. Mustahabbi ne ka ladabtu da kaza da kaza da kaza da kaza da kaza a matsayinka na mai azumi. To za mu ji wasu daga ciki kamar da muka cirata a cikin littafin malamai. Ya ce al'adabul wajiba an ya kuma sa'imu bima aujaba Allahu alaihi min al'ibadatil qawliya wal fi'liya. Ya daga cikin ladubba na wajibci, mai azumi ya tsayu da abin da Allah ya jabta a kan shi na ibadu na zance da ibadu na aiki. Ibadu na zance, ka faɗa alkhairi za ka yi magana a matsayin kalmi azumi.
In za ka yi magana, ka faɗi gaskiya. Abin da za a ja bakinka lokacin da kake azumi, magana ne na alkhairi, sada zumunta, taimakon gajiyayyu da duk abin da yake alkhairi, shi za a ja bakinka. Hakanan aikin alheri kuma shi za a ga gaɓoɓinka sun himmatu wajen aikata. Ya ce wa min ahammiha as-salatul mafruḍa. Daga cikin mafi mahimmancin cikin wannan ayyuka, sallah wanda aka farlanta, ba wanda ya kai ta muhimmanci. Kaga wani hadisi na cewa bawa bai kusanta ga Allah da wani abu fiye da abin da Allah ya farlanta mishi. Wala yazalu abdi yataqarrabu ilayya bin nawafil. Bawa na ba zai gushe ba yana samun kusanci da ni da nafilfilu bayan ya tsara farilla. To mafi mahimmanci ita ce sallah wanda aka farlanta. Wata jidu min as-sa'imina man yatahawanu bis salatil jama'a. Tana yi maka sai mai azumi yana da azumi a bakin shi, amma ko babban abin mamaki, shi ɗan ya ruɗe shi, yana wasa da sallar jami'i. Ma a wujubiha alaihi, tare da wajibcin sallar jami'in nan akan shi. Kaga wajen ahli sunna, sunna haƙiƙi, sallan jami'i ba wajiba ce. Dole ne, baka sallah a gida, a masallaci kake yi a matsayinka na musulmi ɗa namiji. Saboda haka ya ce tare da wajibcin ita sallan jami'i a kan shi, gafalatun minhu, saboda gafala da rafkana. Allah shi kare. Wa min adabil wajiba alaihi an yajtaniba sa'im jami'a ma harrama Allah wa rasuluhu. Yana daga cikin abin da ladabi na wajibi mai azumi ya nisanci dukkan abin da Allah ya haramta da dukkan abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya haramta a matsayinka na mai azumi. Min al-aqwali wal af'al, na zantuka da ayyuka, duk a same ka ka nisanci abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya haramta, ka nisanci abin da Allah ya haramta. Fa yajtanibul kaziba, sai mai azumi ya nisanci ƙarya. Kana azumi kana ƙarya? A'a, ka je ka duba azuminka. Wani hadisi na manzo Allah yana cewa, man lam yada'u qawla zur wal amal bihi falaysa lillahi hajatu min an yada'a da'amuhu wa sharabuhu. Wanda duk bai bar zance na zur ba yana azumi, bai bar zance, bai bar aiki da zur ba yana azumi, to Allah bai bukatan ya bar cin abinci ko bar cin abinci, ya ma ci abincin shi kawai. Wannan menene? Tahzir, gargaɗi da tsoratarwa. Saboda sai ka nisanci ƙarya a matsayinka na mai azumi. Ya ce ƙarya shine huwa ihbaru bi khilafil waqi', shine ka ba da labari saɓanin abin da ya bai kamata a ji shi daga bakin mai azumi ba. Wajibi ne nisanta.
Yana daga cikin adabul wajiba, mai azumi wa yajtanibul giba, ya nisanci da wani. Allati hiya zikraka ahaka bima yakrahu. In baka san giba ba, nassin hadisi ya ce shine ka ambaci mutum da abin da yake kin ambaci shi da shi. Sifan shi ne, ɗabi'an shi ne, yanayin shi ne, amma bai so a faɗi, ka ambata. Da haka da Annabi faɗa haka wani ke cewa, fa in kana li ahi ma aqulu, ko da abin da nake faɗi ɗin nan ɗan uwana yana da wannan yanayi. Annabi ce i, ko da yana da wannan yanayi, idan ka faɗi ka yi masa giba. In ko bai da shi, to kai mishi iftira. To da haka sai mai azumi ya nisanci giba. Malamai suna cewa giba fasidatul lisau, tana ɓata azumi. Wa mani'atun an sawabi sala, tana hana ka sami ladan sallah. Giba bala'i ne, ko da ba cikin azumi ba, ballantana lokacin azumi. Shine ka ambaci ɗan uwanka da abin da yake ƙi fi gaibatihi, a lokacin da bai nan. Sawa'un, duka ɗaya ne, fi hilqatihi, cikin yanayin halittar jikin shi ne, ka ambaci abin da ba zai so ya ji ba. Ya ce kal a'raj, kamar mutum gurgu ne, ka ce mishi gurgu, wani ɗan gurgu, ka san in ya ji ba zai ji daɗi ba a ransa, ka faɗi, giba ce. Wal a'war, ko mai ido ɗaya, ka ambace shi wani mai ido ɗaya, Magaji mai ido ɗaya. Ka faɗi, ka san ba zai so ba, shi ma giba ne. Wal a'ama, ko makaho, ka ce makahon nan, ala sabilil aibi wa zam, bisa ga hanyar aibatawa da hanyar zargi. In ka ambaci haka, wato ka yi giba. Ka yi giba. Kai shugaban taraga gaba ɗaya. Cikin yanayin halittansa ne, au fi khuluqihi, ko cikin ɗabi'arsa. Ka faɗi yana da ɗabi'a mummuna, ka faɗi, giba ne. Kal ahmaq wasafi, kaman shashasha wawa, ka ce gaɓo ne. Za a rubuta ladan abin nan, zunubi na giba. Kuma gaɓo ɗin ne. Sai gaɓo maran kashi. Wallah za a rubuta. Za a rubuta. Ko a wajen azumi, ballantana lokacin azumi. Wal fasiq, fasiki ne. Tabbas fasiki ne. Ka ambata ka ce fasiki. Wataƙila mazinaci ne, wataƙila maluɗi ne, wataƙila laifuffuka ne. Ka ambata. Giba.
Nahwi zalika, da makamantan wannan. Har yau yana daga cikin adabul wajiba an yajtaniba sa'imul gisha, mai azumi ya nisanci algushu, khadi'a wal khiyana, shine yaudara da ha'inci, wa diya'ul lil amana, da tozarta amana. A baka amana kai kwance-kwance ka ci, kana azumi, wallahi ka faɗo, ka faɗo. Kana azumi ka yaudara, ka gama yau. Kana azumi kai hiyana, kai hiyana, ka tashi aiki. Wa kulli kasabun min al-gishi fa innahu kasabun khabith. Dukkan wani abin da za ka yi na ha'inci, to aiki ne wanda yake ƙazantaccen aiki, mummuna. Annabi ya ce, "Man gashana fa laysa minna." Wanda ya mana algushu baya cikin mu. An ce wata Annabi sallallahu alaihi wasallam ya je kasuwa, ya tadda wani ya fito da gari, ya kasa, yana mai nake sa a kwanan kaya ne, ka zo ya auna maka. Kawai sai Annabi ya sa hannun shi ciki, kawai sai ji ƙasa sharkaf. Ya ce, "Ma haza ya sahibi ɗa'am, me ya wannan kuma?" Ya kama ruwan jiki. Asabahu sama. Wai ruwan sama ya same shi. Ya ce, "To me yasa baka fito da shi sarari ba? Ka lulluɓe." To mai azumi dole ne, yana da cikin wajibi ya nisanci algushu. Lokaci ya yi?
A, saura kwata ne dai za a ɗauka. Mutum ɗaya ne fa zai wannan, ba dai wannan.
Ya ce kowane kasabi na algushu, lallai wannan kasafi ne wanda yake mummuna, haramun, kuma haramun ne, la yazidu sahibuhu illa bu'dan min Allah tabaraka wa ta'ala. Ba zai daɗa ma mai yin shi ba komai sai dai nisanta gabarin Ubangiji mai girma da buwaya, mai girma da ɗaukaka. Saboda kana shiga cikin wannan abin, to da kai da Allah kun yi tafin, kun yi hannun riga. Baunin ba'i. Wa min adabi siyami aidan an yajtaniba sa'im al-mu'azif. Ya daga cikin ladubban azumi na wajibi, mai azumi ya nisanci mu'azif. Mai mu'azif? Ya ce wa hiya alatul lahawi, shine ala na wasa da wargi, kayan kiɗa, kiɗe-kiɗe da goge da algaita irin na gidan saraki da wane ne, duk irin wannan. Da kayan disco. Dim, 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 dim. Cikin keke napep nashi. Ba ka jin komai sai titip, titip, titip. Ko shagon tela. Ko motan.
ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله.
Ne ke wa'azantar da mai sauraro kuma yana wa'azantar da kanshi. Kuma kullum wa'azi ba wai lalai ne a gaya maka abin da ka sani ba. A abin da ka sani a tunatar da kai. Don haka maka kira wa'azin zikira, tunatarwa. Fa zakkir in nafa'at zikira, ka yi gargaɗi a inda gargaɗi ana sa ran zai amfani. Bayan da ake fatan gargaɗi ya amfani irin gargaɗi ga 'yan uwa, wato al'ummar musulmai, al'ummar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan shine makasudin wannan haɗuwa, an tattauna bisa ga wasu masail da ce da abin da ke fuskanto mu, wato muhimmin wata, watan Ramadan. Watan da Annabi yake cewa, "Man hurima khairuha faqad hurima. Man hurima khairuhu faqad hurima." Wanda aka haramta mishi alherin da ke cikin wannan wata, kai, wannan an haramta mishi alheri. Yau muke jin hadisi a wajen limamin Juma'a, yake cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce amin sau uku. Aka tambaye shi, mun ji ka faɗi amin sau uku. Ya ce, i, Jibrilu ne ya zo mani. Ya ce, duk wanda watan Ramadan ya riske shi kuma ya yi sakaci da alherin da ke ciki, ce to wannan mutum Allah ya taɓar da shi. Shi ne ce amin, amin, amin. An ce sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wata 6 suke yi suna entertaining na halartar watan Ramadan. Da wata 6 ya wuce na wancan, na watan da ya gabata, to sun shiga shirye-shirye na wata 6 mai zuwa. Saboda tsaban imani da tsaban aiki da koyarwar musulunci, wata 6 suna ta shirye-shirye. Kowa ya shirya abin da zai yi. Kowa ya bajet ɗin abubuwan da zai gabatar don rige-rige zuwa ga alherin da ke cikin wannan wata muhimmi, wanda a cikin shekara sau ɗaya ake samu. In ya wuce kuma sai mai yawancin rai. Saboda haka suna ta shirye-shirye, suna ta wato ɗamara. Watan zai zo ya same su gairu gafili, ba mara kuna ba. Sun shirya mishi ta kowane angle, sun duba, sun masa tanadi. Ta wajen ibada albadaniya, Sun yi ɗamara. Ta wajen ibada ƙauliya sun yi himma. Ta wurin ibada maliya sun shirya. Ko ina sai sun kai hari. Sun yagi abin da su yaga. Wajen ibada ɗamara suke yi, sai ta shammuri fiye da watannin da suka wuto baya, saboda muhimmancin wata. Wata ne da ake ninninka ayyuka na alkhairi. So daga kan bashi wannan muhimmanci. Wurin sallan jam'i to sun daɗa ɗamara, sun daɗa dagewa fiye da suka fito baya. Wurin kama baki kuma shi ma an tsaya an ijtihadi, an yaƙi shaiɗan daga dukkan harin da zai kawo na ya fauci ladansu na azumi ne. Sun tsara halcinsu, sun yi bakin yinsu wurin tsara halci. Sannan wajen kuma amfani da dukiya na ma ba su yi ƙasa a gwiwa. Kowannen zuwa yana yin bakin ƙoƙarin shi ya ci da kai da duk daman da ya samu don maganar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ta tabbata akan shi, cewa man afṭara sa'iman falahu mislu ajru, wanda ya ciyar da mai azumi yana da kwatankwacin ladan mai azumi ba tare da an tauye ladan mai azumin komai ba. Magabata an ce akwai wanda idan Ramadan ya zo, buhunan dabino kan siya. Da kai da kai ƙoƙari ka sai tiya ne ba, ko tiya ko tiya uku, buhuhuna. Saboda yana fatan idan ya ci yadda mai azumi ko da tamartan wahida zai sami ladan azumin shi. Aka ce idan ya sai dabinon nan kuma zai nemi 'yan ƙodugo ya biya su, ya raba musu mudu-mudu ko na mai gama da haka. Ya ce ka je ka raba ma al'umman manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, aikinka kenan, zan biya ka. Amma idan na baka mudu ɗaya, ka zo mun da ƙwallo na mudu ɗaya, cewa ka yi aikin nan kamar yadda nake son ka bata. Saboda tsaban himma, daidai da ci da dabino ba su yi ƙasa ba gwiwa. Amma sai ka ga shaidan yi maka zagon ƙasa. Ba ka sai buhu ba, ba ka sai tiya ba, ba ka sai mudu ba, ka kasa siyan dabino na naira 20, za ba kwara huɗu, wanda za ka ci ɗaya ka ci da mutane uku, sai ka kasa. Sai ka kasa. Saboda shaidan ya yi maka kamunga.
Fatan wannan muhimmin wata Allah ya kaddara mana halartarsa. Muna fatan alkhairan da ke ciki kuma Allah ya sada mu shi. Kuma dukkan kurakurai da tuba-tubai da zamiya da wane ne, Allah shi mana kariya barinsa. An ce mu tattauna akan abin da ya shafi falalan wannan muhimmin ibada na azumi da kuma adab nasa da kuma abin da ya shafi ahkam. To, na san dai lokaci zai mana barazana kwarai-kwarai da gaske. Insha Allah za mu ɗan dudduba, mu ɗan taɓa abin da ya samu daga, mu ɗan tsintsinci wasu abubuwa wanda ya samu daga wannan abubuwa da aka ambata, insha Allah. Wato azumin Ramadan, ladubbansa da falalansa da hukunce-hukuncensa. Amma adabu, ladubbansa, ya ce wa min adabi siyamu mayi, yana daga cikin ladubban azumin nan da ake magana a kai abin da zai zo. Ladubban nan, ya uwa, malamai sun kasa shi kashi biyu. Akwai ladubba wanda suke adabul wajiba, akwai ladubba na wajibci, wato wajibi ne ka ladabtu da kaza da kaza da kaza da kaza da kaza da kaza a matsayinka na mai azumi. Kuma akwai ladubba na mustahabbi. Mustahabbi ne ka ladabtu da kaza da kaza da kaza da kaza da kaza a matsayinka na mai azumi. To za mu ji wasu daga ciki kamar da muka cirata a cikin littafin malamai. Ya ce al'adabul wajiba an ya kuma sa'imu bima aujaba Allahu alaihi min al'ibadatil qawliya wal fi'liya. Ya daga cikin ladubba na wajibci, mai azumi ya tsayu da abin da Allah ya jabta a kan shi na ibadu na zance da ibadu na aiki. Ibadu na zance, ka faɗa alkhairi za ka yi magana a matsayin kan mai azumi. In za ka yi magana, ka faɗi gaskiya. Abin da za a ja bakinka lokacin da kake azumi magana ne na alkhairi, sada zumunta, taimakon gajiyayyu da duk abin da yake alkhairi, shi za a ja bakinka. Hakanan aikin alheri kuma shi za a ga gaɓoɓinka sun himmatu wajen aikatawa. Ya ce wa min ahammiha as-salatul mafruḍa.
Daga cikin mafi mahimmancin cikin wannan ayyuka, sallah wanda aka farlanta, ba wanda ya kai ta muhimmanci. Kaga wani hadisi na cewa bawa bai kusanta ga Allah da wani abu fiye da abin da Allah ya farlanta mishi. Wala yazalu abdi yataqarrabu ilayya bin nawafil. Bawa na ba zai gushe ba yana samun kusanci da ni da nafilfilu bayan ya tsara farilla. To mafi mahimmanci ita ce sallah wanda aka farlanta. Wa tajidu min as-sa'imina man yatahawanu bis salatil jama'a. Tana yiwa ka sami mai azumi yana da azumi a bakin shi, amma ko babban abin mamaki shaiɗan ya ruɗe shi, yana wasa da sallar jami'i. Ma'a wujubiha alaihi, tare da wajibcin sallan jami'in nan akan shi. Kaga wajen ahli sunna, sunna haƙiƙi, sallan jami'i ba wajiba ce. Dole ne ba ka sallah a gida, a masallaci kake yi a matsayinka na musulmi ɗa namiji. Saboda haka ya ce tare da wajibcin ita sallan jami'i a kan shi. Gafalatu minhu, saboda gafala da rafkana. Allah shi kare. Wa min adabil wajiba alaihi an yajtaniba sa'im jami'a ma harrama Allah wa rasuluhu. Yana daga cikin abin da ladabi na wajibi mai azumi ya nisanci dukkan abin da Allah ya haramta da dukkan abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya haramta a matsayinka na mai azumi. Min al-aqwali wal af'al, na zantuka da ayyuka, duk a same ka ka nisanci abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya haramta, ka nisanci abin da Allah ya haramta. Fa yajtanibul kaziba, sai mai azumi ya nisanci ƙarya. Kana azumi kana ƙarya? A'a, ka je ka duba azuminka. Wani hadisi na manzo Allah yana cewa, man lam yada'u qawla zur wal amal bihi falaysa lillahi hajatu min an yada'a ta'amahu wa sharabahu. Wanda duk bai bar zance na zur ba yana azumi, bai bar zance, bai bar aiki da zur ba yana azumi, to Allah bai bukatan ya bar cin abinci ko bar cin abin sha. Ya ma ci abincin shi kawai. Wannan menene? Tahzir. Gargaɗi da tsoratarwa. Saboda sai ka nisanci ƙarya a matsayinka na mai azumi. Ya ce ƙarya shine huwa ihbaru bi khilafil waqi', shine ka ba da labari saɓanin abin da ya auku. Bai kamata a ji shi daga bakin mai azumi ba. Wajibi ne nisanta. Haka nan yana daga cikin adabul wajiba mai azumi wa yajtanibul ghiba, ya nisanci da wani. Allati hiya zikraka akhaka bima yakrahu. In baka san giba ba, nassin hadisi ya ce shine ka ambaci mutum da abin da yake kin ambace shi da shi.
Sifan shi ne, ɗabi'an shi ne, yanayin shi ne, amma bai so a faɗi, ka ambata. Na haka da Annabi faɗa haka wani ke cewa, fa in kana li ahi ma aqulu, ko da abin da nake faɗi ɗin nan ɗan uwana yana da wannan yanayi. Annabi ce i, ko da yana da wannan yanayi, idan ka faɗi ka yi masa giba. In ko bai da shi, to kai mishi iftira. To da ka sai mai azumi ya nisanci giba. Malamai suna cewa giba fasidatul lisau, tana ɓata azumi. Wa mani'atin an sawabi sala, tana hana ka sami ladan sallah. Giba bala'i ne, ko da ba cikin azumi ba, ballantana lokacin azumi. Shine ka ambaci ɗan uwanka da abin da yake ƙi fi gaibatihi, a lokacin da bai nan. Sawa'un, duka ɗaya ne, fi hilqatihi, cikin yanayin halittan jikin shi ne, ka ambaci abin da ba zai so ya ji ba. Ya ce kal a'raj, kamar mutum gurgu ne, ka ce mishi gurgu, wani ɗan gurgu, ka san in ya ji ba zai ji daɗi ba a ransa, ka faɗi, giba ce. Wal a'war, ko mai ido ɗaya, ka ambace shi wani mai ido ɗaya, Magaji mai ido ɗaya. Ka faɗi, ka san ba zai so ba, shi ma giba ne. Wal a'ama, ko makaho, ka ce makahon nan, ala sabilil aibi wa zam, bisa ga hanyar aibatawa da hanyar zargi. In ka ambaci haka, wato ka yi giba. Ka yi giba. Kai shugaban taragan gaba ɗaya. Cikin yanayin halittansa ne, au fi khuluqihi, ko cikin ɗabi'arsa, ka faɗi. Yana da ɗabi'a mummuna, ka faɗi, giba ne. Kal ahmaq wasafi, kaman shashasha wawa, ka ce gaɓo ne, za a rubuta ladan abin nan, zunubi na giba, kuma gaɓo ɗin ne, sai gaɓo maran kashi, wallah za a rubuta, za a rubuta ko a wajen azumi, ballantana lokacin azumi. Wal fasik, fasiki ne, tabbas fasiki ne, ka ambata ka ce fasiki. Wataƙila mazinaci ne, wataƙila maluɗi ne, wataƙila laifuffuka ne, ka ambata, giba. Wa nahwi zalika, da makamantan wannan. Har yau yana daga cikin adabul wajiba an yajtaniba sa'imul gisha, mai azumi ya nisanci algushi, khadi'a wal khiyana, shine yaudara da ha'inci, wa diya'ul lil amana, da tozarta amana.
A baka amana kai kwance-kwance ka ci kana azumi, wallahi ka faɗo, ka faɗo. Kana azumi kai yaudara, ka gama yau. Kana azumi kai hiyana, kai hiyana, ka tashi aiki. Wa kulli kasabun min al-gishi fa innahu kasabun khabith. Dukkan wani abin da za ka yi na ha'inci, to aiki ne wanda yake ƙazantaccen aiki, mummuna. Annabi ya ce man gashana fa laysa minna, wanda ya mana algushu baya cikin mu. An ce wata Annabi sallallahu alaihi wasallam ya je kasuwa, ya tadda wani ya fito da gari ya kaza yana mai nake sa a kwanan kaya ne, ka zo ya auna maka. Kawai sa Annabi ya sa hannun shi ciki, kawai sai ya ji ƙasa sharkaf. Ya ce ma haza ya sabi ɗa'a, me ya wannan kuma? Ya kama ruwan jiki, asabahu sama, wai ruwan sama ya same shi. Ya ce to me yasa baka fito da shi sarari ba, ka lulluɓe? To mai azumi dole ne, yana da kin wajibi ya nisanci algushu. Lokaci yayi?
A saura kwata ne dai za a fita.
Ya ce kowane kasabi na algushu lallai wannan kasafi ne wanda yake mummuna, haramun, kuma haramun ne, la yazidu sahibuhu illa bu'da min Allah tabaraka wa ta'ala. Ba zai daɗa ma mai yin shi ba komai sai dai nisanta gabarin Ubangiji mai girma da buwaya, mai girma da ɗaukaka. Saboda kana shiga cikin wannan abin, to da kai da Allah kun yi tafin, kun yi hannu riga. Baunin ba'i. Wa min adabi siyami aidan an yajtaniba sa'im al-mu'azif. Ya daga cikin ladubban azumi na wajibi, mai azumi ya nisanci mu'azif. Mai mu'azif ya ce wahiya alatul lahawi, shine ala na wasa da wargi, kayan kiɗa, kiɗe-kiɗe da goge da algaita irin na gidan saraki da wane ne, duk irin wannan. Da kayan disco din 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 cikin keke napep nashi, baka jin komai sai titip titip titip, ko shagon tela ko motan.